One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Da wani matashi zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya bisa zarginsa da amfani da man fetur wajen bankawa budurwarsa wuta a unguwar Rimin Kebe na ƙaramar hukumar Sumaila a jihar ta Kano. Wakilinmu na Kano, Ibrahim Aminu Rimin Kebe, ya halarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Shi dai wannan sahoramin garjejen katon da jami'an rundunar 'yan sandan Kanan sau gurfanar da shi a gaban kotun majistret mai suna Abdullahi Sa'idu, dan asalin garin Narimi da ke yankin karamar hukumar ta Sumaila a nan jihar Kano, a bisa zargin sa da nuna tsantsan rashin tausayinsa ta hanyar yin amfani da man fetur ya kuma cinna budurwar tasa wuta. Mai gabatar da kara a gaban kotun kuma lauyar gwamnati, Barista Maryam Jibril, ta bayyana cewa tuhumar da ake wa matashin sun haɗar da keta da cinna wuta da kuma yunkurin kisan kai. Sai dai ko bayan da lauyar gwamnati daga makaranta Abdullahi Sa'idu kunshin tuhume-tuhumen da ake masa, daga bisani mai shari'a Rakiya Lami Sani ta juya ga wanda ake zargin koshin ya amince da tuhumar da ake masa. Nan take Abdullahi Sa'idu ke bayyana kotun cewa ya ji yana son budurwar tashi mai suna Sa'adatu Ibrahim da take zaune a cikin garin Narimi da ke yankin karamar hukumar ta Sumaila a nan jihar Kano, amma kuma ita wannan yarinyar ta ƙi amincewa da shi, abin da ya sanya yanke shawarar amfani da man fetur ya kuma cinna mata wuta domin dai kowa ya rasa. Haka dai matashin ya bayyana a kotun. Sai dai kuma daga jin hakan ne mai gabatar da kara a gaban kotun kuma lauyar gwamnati, Barista Maryam Jibril, ta yi roƙo a gaban kotun da ta ba su wata ranar domin dai su fara gabatar da shaidun nasa a gaban kotu, wanda kuma hakan ne ya sanya mai shari'ar Rakiya Lami Sani ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 16 ga watan jibi domin dai ɗaurawa daga inda aka tsaya. Wanda ko ba an fito mu da kotu ke da wuya, Albarka Rediyo ta samu zanta da mahaifin Sa'adatu Ibrahim, wacce a yanzu haka take kwance asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, take cewar samun kulawar jami'an kiwon lafiya a sakamakon yadda ake zargin shi Abdullahi Sa'idu ya cinna mata wuta, ta kuma samu muggan raunuka a sassan jikin nata. Ya bayyana cewa ko shakka babu ya yi mamakin gaske yadda shi Abdullahi Sa'idu ke bayyana cewa sun jima suna soyayya da Sa'adatu, wanda a cewar Malam Ibrahim Sani, wato dai mahaifin Sa'adatu, ya bayyana cewa dududu kwana 4 da haɗuwarsu da 'yar tasa, wanda kuma a lokacin da ya ga shi Abdullahi Sa'idu ne ya yi bakin ƙoƙarinsa ya raba shi da 'yar tasa, wanda kuma a nan ne ake zargin shi Abdullahi Sa'idu ya yanke shawarar siyo man fetur ya kuma banka Sa'adatu wuta, wanda a yanzu aka ta samu muggan raunuka a sassan jikin nata.
Shi dai ya zo wurinta, sai na kira ta na tambaye da na ce, "Kina son wannan bawan Allah?" Ita ce ba ta son sa. Sai na same shi na gaya mishi, na ce, "Ka haƙura, yarinya nan ba ta son ka." Sai kwana 2 sai ya ɗauke ƙafarsa. Na tafi wata kasuwa, sai ya zo sai ya kira uwar, ba ta da lafiya ma. Sai yake faɗin cewar abinda wannan ta masa.
Ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining, mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarka wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sayari.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay.
Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.